أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم يبعثون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa da abokan arziki, muna ma kowa fatan alkhairi a duk inda yake, a duk inda yake samu kansa. Na'am. Yau insha Allahu za mu fara karatuttukan da muka yi alkawari. Za mu fara littattafai guda huɗu, ranaku biyu a cikin mako, ranar Lahadi da ranar Litini. Ranar Lahadi, kamar yadda muka ce, za mu karatu a cikin littafin Alfiyat ibn Malik da Balaga, Albalagatul Wadiha. A ranar Litini za mu karanta Shazal Aruf, littafin sarfu, sa'annan kuma mu karanta Usul Fiqh, Alwaraqat, Sharh Waraqat. Wannan shine abin da muke sa rai zai gabata idan Allah ya ba mu iko. Muna fata abin da za mu faɗi daidai, Allah ya haɗa mu aladan, kurakuran Allah ya biyo da yafiya. Na'am, kamar yadda muka sani kal'ada, za mu ji tarihin muwallafi kafin mu shiga karatu, amma wannan za mu ɗauke shi sama-sama ne saboda kasantuwan ba mu Bashir muke ba a cikin audio ne. Za mu ji tarihin sama-sama abin da ya tsara. Na'am, game da alfiya akwai tsari biyu da muke so mu yi tafiyar da karatun. Akwai za mu karanta shi matan alfiya ɗin na Ibn Malik zalla mai fassara, sai mu wanda za a riƙa hadda, wanda Allah ya ba shi iko. Muna fata wannan makaranta mai albarka za a riƙa bin mu sau da kafa ana haddace baitukan da muka fassara. Tsari na farko kenan. Bayan mun karanta baituka mun fassara su, sai mu dawo kuma mu bi sharhi. Sharhin sai mu ɗauki littafin Audawul Masalik na Ibn Hisham, babban malami Ibn Hisham, mu yi sharhi abin da ya yassara mana. Kaga fi nafsul waqti nan muna karanta baiti, muna fassaran baiti dan a ji daɗin haddacewa, can kuma nan muna biyo da sharhi. Kun ji yadda karatun namu insha Allahu zai riƙa gabata. Na'am, tun haka ne kaga da bukatuwan mu ji shi waye Ibn Malik, kankani daga cikin ɗan rayuwansa, don Allah ya mana littafi da abin da Allah ya yi masa kafin mu shiga abiyat ɗin. Shi babban malami Ibn Malik huwa Abu Abdullahi Jamaluddin Muhammad bin Abdullahi bin Malik At-Ta'i Al-Jayyani Al-Andalusi. Sunansa dai Jamaluddin, sunan ɗansa Abdullahi, sunan babansa wane? Abdullahi. Kaga sunan ɗansa sunan ba kakansa kenan, sunan ɗa sunan baba sunan kaka. Mutumin Andalus, wuli da fi Jayyashi, wani gari da ake ce ma Jayyashi Alhariri min a'malil Andalus, tana daga cikin jiha na cikin Andalus. Andalus tana cikin Spain, ma'ana Asbaniya. An haife shi shekara ta hijira tana da 600, miladi kuma tana da 1203 haihuwansa kenan, kamar yadda tarihi ya gabata.
Na'am, amma wasu tarihin ya saba akan wanda aka haife sa. Ya tafi zuwa Andalus, cikin garin Andalus kenan, a shekara ta nawa? Ta 1000, a shekara 630 miladi. Kaga shi da yana da shekara 30 kenan. Ya yi mene a can? Ya yi ƙara karatun addininsa da na Larabci a wajen a'imma, wajen manya-manyan malamai. Ya ɗauki ɓangaren ƙira'at daga wajen malamin shi Abi Abbas. Ya yi karatun littafin a wajen, ya karanta littafin Sibo, karatun nahau kenan. Ya zauna wajen Ibn Ya'ish, ya yi karatun ƙira'at, ma'ana ɓangaren ƙur'ani. Ya zama malami a ɓangaren Alƙur'ani wajensa. Ya yi karatun abiyat, ma'ana karatun adab kenan. Ya yi karatun hadisin Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk a can. Ya kasance kuma yana da kyakkyawan alaƙa da Alƙur'ani, ma'ana makarancin Alƙur'ani. Yana da kuma kyakkyawan alaƙa da hadisi, ma'ana malami ne a ɓangaren hadisi. Hakanan a ɓangaren abiyatul shu'ara'ul jahili ba a samu wani kamansa ba a ɓangaren tsara abiyat. Wannan duk aiki ne nawa ne? Na Jamaluddin bin Abdullahi bin Malik al-Andalusi. Na'am, wannan shine. Hakanan kuma bai tsaya a wai fagen sanin Alkur'ani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika tabahara Ibn Malik fi ulum an-nahw was-sarf wal balagha, wa kana nazmu ash-shi'ri sahlan alaihi. Ya kasance kuma ya zama yayi nutso a cikin ilimin nahau da sarfu da balaga. Hakanan wajen tsara waƙa abu ne mai sauƙi, kamar shan ruwa ma fi shi wahala shi a wajen shi. Allah ya ba shi basira wajen tsara waƙoƙi a bahar tawil wa bahar basit wa rajas. Duk ya ƙware wajen tsara waƙa a wajen wannan bahar tawil da bahar basit da rajas. An san Ibn Malik da Alfiya, wannan littafi kenan na hannunmu da ita jama'a mafi yawa suka sani, amma dai ya yi ta'alifat adida wanda ba su kirgo. Sai dai wa kana imaman fi asrihi wa ba'dahu. Haka nan Ibn Malik ya kasance mene? Shugaba ne a ɓangaren kowane irin ilimi a zamaninsa da ma bayan zamaninsa. Idan an ce bin Malik, Jamaluddin bin Malik bin Abdullahi bin Malik al-Andalusi, to a lokacin to kowa haƙura yake. Bal yu'addu mu'alliman mumayyazan fi tarikh nahw wal balaghat wa lughat al-arabiyya. Amma inna aka san shi a tarihi inna ya rubuta shi shine maye ne wajen sanin nahau da harshen Larabci. Nan wurin bai da tsara, amma ba nan ya tsaya ba, kan kafin nan ma malami ne na ƙira'at, ma'ana sanin Alƙur'ani. Kaga Alƙur'ani shine tushen komi, sai da ya san Alƙur'ani ya zama gwani, sannan ya zo ya tumbatsa. Kuma in an ce na hau sai a ce Bin Malik kaman ba kaman shi, ashe kafin nan malami ne wajen Alƙur'ani. Allah ya ba mu irin tasu. To ya rasu a Damashq. Kaga bayan ya je Andalus, ya je Dimashq na ƙasar Syria, babban ƙasar, babban birnin Syria. Can ya ɗauki karatunsa, ya ƙarishe karatunsa a can, kuma ya rasu a can, kuma ya zama malami mufti, ma'ana mai ba da fatawa kan mutafanninan. A nan kuma ya rasu a shekara ta 672 hijiri. Kaga ashe kenan za mu ce ya rasu yana da shekara 72, saboda an haife shi ne a shekara 600 daidai hijiri. Kaga ya rayu tsawon shekara 72.
Allah ba da an kuddima ila ba da kan adduma ila mene Kahira min Kahira, bayan ya dawo daga Kahira da ya zo nan, ma'ana Misra, ya ɗauki karatunsa sai ya tafi mene Dimashq. Wa'innan guraren in ne karatu kenan. Mu'allifat bin Malik, yana da ta'alifat waɗanda ba sa ƙirgo, sai dai kawai za a iya faɗin wanda suka zo hannunmu. Yana da ta'alifat bin Malik aƙalla wanda suka zo hannunmu ake suke tadawuli a hannun malamai guda 15, musannifan minha salasatu fi nahwu. Yana da ta'alifar aƙalla guda 15, manya-manyan littattafai maraje wanda kowane ɓangare za a iya ɗauka a wallafa wasu littafin a ciki guda 15. Daga ciki akwai guda uku sun shafi nahawu, shine Alkafiyatu Shafiya na ɗaya kenan, nahawu Alkafiyatu Shafiya na Ibn Malik, wal Khulasatul Alfiya wannan, wa Nazmul Mufassal, wa minha ashara fil lugha wa asharatu fil lugha. To wa'innan littafan su ne ya nitsa a cikin mene nahawu. Wa minha manzumat kabirat, manzumatani kabiratani fil qira'at. Yana daga cikin littattafan da ya wallafa da manzuna manyan littattafai ne a game da mene qira'at. Da kuma wannan alfiya da Nabi Malik da muke da ya shahara da ita, wa tamma biha shurrahu wal musharra wal muhashshuna hatta qila anhu wa an alfiyatihi huwa sa'ir musannafati masir shamsi. Ha ana maganin kawai huwa sa'irul musannafati. Idan aka ce Ibn Malik ba abin da ake kawowa sai wannan alfiyan da ake karanta, ta zama kamar ita ce tauraro ko rana ta rufe sauran littattafan da ake karanta. Daga an ce Ibn Malik sai kawai ka ce Alfiyatu bin Malik na nahawu, kamar ita kenan ya rubuta. Bal akwai littattafai wanda ya rubuta aksar, amma da ita Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka shi. Sai wannan littafin da take hannunmu, Alfiyatu bin Malik, tu'addu khulasatul Alfiyatu bin Malik, ay Alfiyatu bin Malik ashhar atharan bin Malik wa hammaha, wa ma zala darusuna yahrisuna ala istizharaha minzu hawali 800 sana ila al'an. Wannan littafin da take hannunmu, wannan alfiyan, ita ne Allah subhanahu wata'ala ya zuba mu albarka, bata gushe ba wajen malaman nahau suna tattauna ta tun shekara 800 zuwa yau, har zuwa yau muna haza. Malamai ana ta ta'alifat a ciki, kowa ya ɗiba ya sharhi, wannan ya ɗiba ya kaza, duk a cikin wannan alfiya ɗin nan da manzuma ɗin nan na Ibn Malik wanda ya allafa ta baiti guda 100 ko kuma ko fiye da haka, sai yasa sai aka sa mata Alfiyatu bin Malik. Sai kowanne da ya tashi sai yana allafa littafi alf abiyat, sai kowa ya shiga ɗariƙan shi, ma'ana kowa ya bi irin hanyar shi. Kowa ya tashi sai ya sa mana shi alfiyatu kaza, Alfiyatu Suyudi, alfiyatu kaza. Na'am. Ashahara alfiyat fi nahw Alfiyatu bin Mut'i. To sunan baban shi Mut'i, shi ma littafin da tafi shahara shine na babansa. Shi ma wajen babansa da ya gani sai ya ce a'a, to aiko akwai gyararraki da ya kamata yi. Sai ya ɗauki littafin babansa, a cikin ma baitan da aka ji abin da yake ce baba bin Motsi. Wa Alfiyat bin Malik summa taba'aha min ja'u ba'dahuma wa nazamu nahaw fi albiyat bait, wa yabdu anna al-araba kanu yamiluna ila hadha ar-raqam mislu ilmin fi alfiyat wa alfiya wa misl alfiyat layla wa layla. Kaga baban shi ya fara Alfiyat bin Motsi na babansa kenan, sai shi kuma ya ganin na baban nasa sai ya zo ya gyara raki, ya gyara, ya tada inda zai taye, ya kwantar da inda zai kwantar, sai ya sa mana shi Alfiyatu bin Malik, amma na baban shi Alfiyatu bin Moti. Ina fata ana fahimta. Sa'an nan sai da yawan littattafai suka biyo bayan shi, ana ta tsara waƙa akan Ana tsara baituka na ilimi, alfiyatu wani alfiyatu, daga ciki akwai alfiyatu Laila wa Laila da a ciki. Sau kowanne ya tsara nashi sunan shi alfiyatu, kowanne biyo da wannan Arqam din, wannan rakam din. Haka nan alfiyatu Suyudi, alfiyatu kaza, duk zaka ji alfiyatu kaza. To duk wajen sa aka ɗauka wannan tsarin, sai kowa tsara waƙa 1000 sai ya ce alfiya, sai ya sa mana nayi suna. Na'am, Allah ya mashi albarka da wannan sunna da ya fara da ita a cikin malamai. To, an rubuta wannan alfiya ne ta hanyar kafiya almarbuta at-tawil sabaqat alfiyati. Wannan alfiya alkafiya ash-shafiya ta riga alfiyatu bin Malik zuwa, ta zo ne bayan hidi alkafiya ash-shafiya, hidi fara ta sannan yi mene alfiyatu bin Mudi. Anna alfiyatu sunnafa alfiyatu li wali Taqiyuddin Muhammad bil Asad, wa huwa ba'd al-akhar annahu sannafa bi rasm al-qadi Ibn Baris. Wannan alfiyatu bin Muti ibn Malik da yawan littattafai sun rigaye su zuwa, wanda wannan babban malami Jamaluddin ya fara gabatarwa. Sa'annan sai amma kamar yadda muka ce a baya, wannan littafi alhamdulillah ita zo ta rufe wa'incan. Tudummu alfiyatu bi istisna'il muqaddama wa khatima wa abwaba wa fusulan kasiran tatarawi bayna al-qasr wa at-tawil, tablughu idda hadhihi al-fusul 80, awwalaha bab al-kalam wa ma yata'allafu minhu, wa akhirha bab al-idgham. Malam ya ce wannan alfiyan da ke hannunmu ta yi tsare-tsare wanda babu iyaka, amma daga ciki wa ma'ana ta fassala fusul da dama, da bayan ta ba da gabatar da muqaddima da khatima, sai ta yi abwab. Abwab din sai ta tsatsaye tsatsara su abwabun fusul, ba su gaza guda nawa, ba su gaza fusul guda 80. Fasl awwal wanda ya fara ɗauka shine babul kalam wa ma yata'allafu minhu, ma'ana babul kalam, ma huwa al kalam wa ma yata'allafu min kalam, shine babin da ya fara ɗauka yayi magana a ciki. Sai na ƙarshe babul idgham. To wannan tsarin da ya biyo kenan, babai babai ya bi. Waya min kamil rajas wa wazan mustaf'ilin mustaf'ilin sifta marrat. A yafi babin kuma idan a wani babi ya ɗauka a cikin arudi, shine ya tafi a babin mustaf'ilin mutafa'ilin mustaf'ilin mutafa'ilin sitta marrat, shine babu rajas wa wazanuhu mustaf'ilin min kamilin rajas. Wannan babin ya tafi a arudi mustaf'ilin mutafa'ilin mustaf'ilin, haka ya tsara wakansa. Wa tamayyaza alfiyatu bi tartibi fusulaha wa abwabiha, wa huwa tartib al-mumasil li abwab an-nahw wa akthar mala'imatul lidirasati. Malam ya ce wannan tsarin da ya bi, kallama zaka ji, kallama taji amsalaha, kaɗan zaka iya samun wanda ya bi irin wannan tsari na Ibn Malik, ya tsara ya rattaba suka tafi a daidai kuma suka gama a daidai, kuma ya samu nasara, suka karɓa a cikin malamai bal har ɗalibai. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya sa aikin da ya yi, mu kuma Allah ya sa mu kamanta irin nasa. Kama tamtazu alfiyatu bi anna Ibn Malik adala fiha min ara'ihi sabiqa alkhati'a wa asbata ma yara sihhatahu, fa yumkinu alqawla fa inna ra'ayu nihai fi masail nahawiyya. To da yake dan adam ne shi ma kaman kowa, Ibn Malik da yake ɗan adam ne kaman kowa, zai iya yi daidai, zai iya yin kuskure. To alhamdulillahi haka ya bi tsarin nasa, in ne ya kuskure zai faɗi ya kuskure, in ne ya daidai zai faɗi ya daidai. Kamar in ne ya samo daidai wajen malamansa da suka rigaye sa, zai nuna in ne ya samo daidai, in ne ya samo kurakurai zai nuna kurakuransa. Da haka ya tsara halfiyar da nihai, sai ya tace abin da ya fi ya ganin zama daidai ya zuba a cikin alfiyansa. Wa qad yu'khadhu ba'du ala alfiyati adamu tarkizha ala tasrif al-af'al Wa taksis al-bab laha yaliqu bi ahamiyatiha fi an-nahw, wa raddu ala dhalika bi anna Ibn Malik ربما فعل ذلك اكتفاء بملامته الشهيرة المسمات لامية الأفعال. Malam ya ce da yawa za ka ga sun ɗauki wannan tsari na, amma ya rufe wani tsarin nasa. Bai so a ce, kaji wanda suka yi dan Allah, bai so a ce tsarinsa ya bayyana ba, tsarin yadda ya biyo na alfiya ya bayyana, kowa ya kama irinsa, saboda tsoron Allah kada abin a ce yayi shi dan shura. To amma da yake Allah subhanahu wataala shine mai ɗaukakawa, shine mai bayyanawa, sai ya zama tsarin da ya ɗauka kuma ya shura, aka ce ana son musammatul lamiyatul af'al, ka gani? Na'am, kada mu cika ku da bayani game da wannan malami. Ina ganin bari mu ba a gurguje, saboda muna so mu karatu, ba tarihin kawai muke so mu tsaya ba. Wannan malami Bahar, wannan littafi mai albarka Alfiyat bin Malik, malamai da yawa sun ɗauki ta sun mata sharhi, sharfi wafiya. Daga cikin sharfi a cikin akwai wanda za mu karanta na babban malami Ibn Hisham, wanda ya mata sharhi, ya sa mata suna Audul Masalik. Ba a gasa aƙalla wanda ya zo hannunmu, shahararru wanda suka zo hannunmu, wanda suka yi wannan littafi sharhi, ba a gaza guda mutum malamai guda 16 ko 17. Daga cikinsu akwai Shahil Ba'ali, wa huwa ahadun talamiz Ibn Malik, shi ma ya yi sharhi, sai kuma sharhi Isnawi, sai kuma sharhin Farrazi, shi ma shi Manhajul Masalik fi Kalam ala Alfiyat ibn Malik, Ibn Hisham al-Ansari, wannan wanda ke hannunmu, al-Masri, wanda ke hannun wanda za mu karanta kenan. He Ibn Aqil shi ma ya mata sharhi, he Muhammad al-Ahdari shi ma ya mata sharhi, he Li Abdul Mun'im al-Jawawi al-Jarjawi shi ma ya mu wannan littafi na sharhi, da sauran malamai dai wanda adida, wanda duk sun ɗauki wannan littafi sun ma wannan littafi sharhi. Malam ya ce wannan littafi ya hawi hazal kitafi matnihi Alfiyat bin Malik mashkulatan wa maraja'atan ala taba'ati adida sabaqataha. Malam ya ce wannan alfiya na Ibn Malik ta tafi akan shakal, ma'ana kowane baiti za ga an mashi shakali yanda mai saurari, ai mai karantawa zai ji daɗin karantawa, kuma an ɗabbaka shi akan nizamin waƙa ta yanda mai karantawa idan ya zo zai masa sauƙin karantawa. Malam ya ce idan muka duba a muƙaddima ad-daqiq wanda malam ya zo a cikin wannan littafi masa, ya gabatar da ilmin nahawu wanda bai gaza a ce an ɗauke manya-manyan al'amura guda biyu wanda malam ya tattauna a kansu. Na farko, min mu'allifihi, an mu'allifihi, na biyu an kitabul ladhi nuqaddimuhu lidaris an-nahwi war-ragibi at-tazawwud minhu. Na farko shine mu'allif, shine wannan dai da muke magana, Abu Abdullah Jamaluddin Muhammad bin Abdullah bin Malik At-Ta'i Al-Jayyashi Al-Andalusi. Shi wannan malam shine dai mu'allifin wannan littafi, wanda kamar yadda ya gabata, shekara an haife shi a shekarar, kamar yadda muka faɗi, 600 hijiri, ya rasu kuma a 672. Wannan babban malami, Allah ya gafarta masa, Allah ya lullaɓe shi da rahamansa. Na'am, kamar yadda muka faɗi, ko kamar yadda ya rubuta, mai tarihi ya rubuta, littattafan da ya yi akan nahawu kawai, aƙalla akan nahawu ba su gaza guda nawa? Guda 10. Shi wannan babban malami, bayan kamar yadda muka ce yana daga cikin tsarinsa, ya fara gabatar da littattafai guda uku kafin alfiyan bin, kamar yadda muka ce a baya. To a haɗe ya yi littattafai guda 10 akan dukka Da na ta'alifinsa dukka akan nahau kawai. Na farko akwai Kafiyatu Shafiya, na farko akwai Wafiya fi Sharh Kafiyatu Shafiya, na biyu kenan. Sai wa Alkulasa Almashahura bil Alfiya, wannan kenan na hannunmu, wannan na hannunmu kenan Alkulasa. Sai at-Tashil na huɗu kenan, sai kuma sharhi Tashil na biyar, sai kuma akwai Mu'assal al-Mu'assal fi Nazm al-Mufassal, sai kuma Umdatul Hafiz wa Iddatul Lafiz, duk a cikin nahawu ya wannan. Sai kuma sharhin Umdatul Hafiz wa Iddatul Lafiz, duk na takwas kenan. Sai Shawahid at-Tawdih wa Tashih lil Mashakilat ko lil Mushkilat al-Jami' as-Sahih, duk na wannan babban ma na tara ke. Sai na 10 sharhil Jazuliya, duk na wannan babban malami. Kaga littattafai 10 yayi duka a ƙarƙashin nahau kawai, a ƙarƙashin nahau yayi sharhin littattafai 10 wanda ya allafa. Na'am, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya lulluɓe su da rahamansa. Mu kuma da za mu karanta, Allah ya ba mu amfanin abin da za mu karanta a cikin wannan littafi nasa mai albarka. To, kadda mu cinye lokacin a cikin bayani akan wannan babban malami, ba don komi ba, muhimmancin da ke sa mi wannan shine ka ji irin ƙoƙarin malamin, kaiwa ya zama wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, kai ma ka ji eh lallai idan Allah ya yarda sai na fi shi, saboda ba za ka ba ka sa ka ce wai a'a sai na kai shi, a'a sai na fi shi, haka za ka sa ranka, sai na fi shi. Shine babban mahimmancin da ke sa a yi irin wa'innan sharhi, ka sa ma ranka mene sai na fi shi, ba ka sa ma ranka ni ma insha Allah sai na kai shi ba. Na'am, a gurguje za mu ɗauki ko da abiyat na muƙaddima na shi mai karanta mu ji me ya ce, ko da abiyat ɗin muƙaddimansa sai mu karanta kafin in Allah ya nufi sai mu shiga sati mai zuwa, sai mu shiga mene me yake da suna, sai mu shiga kuma abiyat ɗin na kalamu wa ma ya ta'allahu minhu insha Allah. Amma aƙalla za mu ɗauki abiyat ɗin da yi na muƙaddima mai sharhinsa dan kafin sati mai zuwa ina fata arragibina fi ilmin nahau za su haddace wa'innan abiyat, ya zama ana tafiya da su sahu da ƙafa. Na'am. Na'am, malam ya fara da muƙaddimansa inda ya fara bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, da muƙaddimansa yake cewa qala Muhammad ibn Malik Ahmad rabbi Allah khaira maliki musalliyan ala nabiy al-Mustafa wa alihi mustakmilina sharafa wa asta'inu Allah fi alfiya مقاصد النحو بها محوية تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز وتقتدي الرضا بغير سقط فائقة ألفية بن موطي. نعم. وهو بسبق حائج تفديلا مستوجب صنائي الجميلة والله يقضي به بات وافر لي وله في درجات آخرة. Wannan shine abiya ɗin da yi na muƙaddimansa kenan, ma'ana muƙaddimansa ya tsara wa'innan abiya ɗin shine kamar haka yake cewa, ya ce ƙala Muhammadu bin Maliku, ma'ana shi kenan shi yake Muhammad, ma'ana Jamaluddin, Muhammad Jamaluddin bin Malik yake cewa ƙala ya ce, kaga ƙala yake cewa shine fa'ilin Muhammad huwa bin Malik. Ahmadu rabbi Allah khaira maliki, Ahmadu ma'ana yana gode ma wane Rabbi Kaga yana gode mu wane? Ubangijinsa, shine wane? Allah. Kaga na'at wal man'ut, rabbi Allah na'at wal man'ut, yana gode ma ubangijinsa Allah subhanahu wataala khaira maliki, wanda shine mafi cancanta, zaɓaɓɓe, mafi alkhairi, mamallakin komi, wanda ya cancanci kuma a gode masa, shine mafi cancanta da godiya. Kaga wannan yayi muqaddi, yayi sana'i ala Allah subhanahu wataala, kaman kace innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa natubu ilayhi, makamantan haka. To shine dunkule su a baiti ɗaya, ce qala Muhammadu wa ibn Malik Ahmadu rabbi Allah khaira maliki. Ya gani? To shine dawo salati ga annabi, sai ce musalliyan ala nabiyyi Mustafa, ina yin ma ma'ana Ahmadu musalliyan, Ahmadu yusalli ala nabi kenan. Shine musalliyan halin shi, wannan hali ne nashi musalliyan. Muhammad bin Maliki halinsa mene? Musalliyan ala nabi Mustafa, yana mai halin shi mai kasancewa mai ma'annabu Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati, Mustafa ma'ana zababban Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ba shi kadai ba, sai ya ce wa alihi, ina hada salatin nan ga alayen gidan annabi Muhammadu mustaqbilina sharaf, su ne wanda suka hada dukkan wani ɗaukaka. Allah Allah Allah. Ali Muhammadu ma'ana wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haula'i ahal baiti, su ne mustaqbilina sharafa, duk wani ɗaukaka da ka sani na duniya da na lahira su suka haɗa ta, sun haɗa dukkan wata ɗaukaka. In kana neman wata ɗaukaka a wajen su ta ƙare, tunda Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya ce wa ɗahirukum ta ɗahira, ahlul baiti wa ɗahirukum ta ɗahira. To shine shi ma yake cewa mustaqbilina sharafa, su ne ali Muhammad ɗin nan wanda suka haɗa mene dukkan wata ɗaukaka, su ne wanda manzo Allah yake cewa Allah Allah li ahal baiti, hu ne wanda manzon Allah ne yake ce musu na bar muku nauyaye biyu, idan kuka riƙa su ba za ku taɓa ɓace ba, ne alqur'ani wa itirati sallallahu alaihi rasulillah, alqur'an wa itirati. To ba shi muke magana ba, muna dai magana ne a can wannan alimin manzon Allah wanda suka haɗa dukkan wani sharaf. Ya ce wa asta'inullaha fi alfiya, ina neman taimakon Allah. Ka gani haka ake so, duk abin da zaka yi kaman ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsari daga Allah. To shine asta'inullaha fi alfiya, ina neman tsari ga cikin wannan alfiyan da zan fara. Allah sarki, malam mai cikakken tauhidi ne, yana neman tsari da duk Allah subhanahu wataala ya kare shi daga kuskure, daga farawa, daga malal, da sarrai, da yin abu ba dan Allah ba. Shine yana neman tsarin Allah a cikin wannan alfiyan da zai yi, maqasidun nahwi biha mahawiyya, wanda take manufan yin alfiya. Ba ka gani da ya ce a cikin wannan alfiya sai maka badalinta, wani irin alfiya na nahawu wanda take manufa akan nahawu. Kaga ba alfiya akan Qur'ani ba, ba alfiya akan hadisi ba, ba alfiya akan wani abu ba, sai maka badal ya ce maqasidun nahwu, wanda take manufa akan nahawu wannan mahawi, wanda ta tattara dukkan wani ilimi biha mahawiyya, ta tattara dukkan wani ilimi na nahawu. Wannan baiti 100 din ma'ana yana neman tsarin Allah a cikin waɗannan baituka guda 100, baituka guda 1000 kai, wayannan baituka guda 1000 nan waɗanda suka tattara dukkan wani manufa akan nahawu mahawiya suka tattara. Na'am. Tuqarribul aqsa bi lafzin munjizin, tana kusanto da abin da ya nisa a cikin lafazi takaitacce, abin da da he kai nisa sai ka sha wuya ka ji ummahatul kutubi sannan za ka fara gane wannan abin. Amma ita na wannan nahawu na ashi na alfiya sai ta kusanto maka da nesa kusa, sai ta kusanto maka da mene nesa kusa, ta yi maka zumin ɗinsu, tana maka zumin ɗin abubuwa. Ita wannan alfiyan tana maka mene Zoomin ɗin abubuwa, ma'ana abin da ya ka daɗe za ka kai gashi, to za ta yi zoomin ɗinsu su dawo kusa-kusa. Shine mene? Taqarrubul aqsa bi lafzin mujazin, tana kusanto da abin da yake nesa da lafazi ɗan takaitacce. Wa tabsul bazla bi wa'din munjazin, tana watsa dukkan wani ƙoƙari da abin da ta ce za ta kawo maka, to sai ta kawo shi. Ma'ana dukkan da ta watsa juhudinta, wannan alfiyan, dukkan abin da ta ce za ta zo maka da shi, za ta zo maka da shi kuma a cikin takaici, a cikin takaitan takaitawa za ta zo maka da wannan abin, kuma a yalwace, a buɗe, ba tare da ka za ta buɗe maka abin kuma amma a taƙaice. Shine mene? Tana buɗe maka abin bazla, tana buɗe maka abin da ya ka sha wuya za ka gano shi, biyo adin munjazin, a cikin lokaci a ɗan takaitan takaitawa, a cikin muktasar, yani muktas ya da ta yi shi a taƙaice amma kuma a yalwace. Kaji wannan, kamar yadda malamai ke cewa diddani la yajitu ma'ani wa qad yaktalifani, abubuwa kishiyoyi biyu ba su haɗu, kamar ruwa da wuta ba za su haɗu ba. To nan ya ce zai buɗe kuma zai kuma takaita, zai ba ka gan shi a yalwace kuma za ka gan shi mene ba tare da ka sha wahala ba kai kini. Na'am. Na'am. Malam ya ci gaba da ce maka wa taqtadi rida bi ghairi siqtin fa'iqat al-alfiyyah bin Muti. Ya cancanci yabo, ya cancanci yabo bi ghairi siqtin, ba tare da kosawa ko da hushiwa, ya cancanci a yadda da ita. Mene? Fa'iqat al-alfiyyah bin Muti, alfiyyah bin Muti wanda ta rigaye shi, alfiyan bin Motsi wanda ta rigaye shi. Dama kamar yadda muka ji a muqaddimar sa, a tarihin sa, ya karanta alfiyan babansa shine bin Motsi. Shi ya karatu a alfiya nawa ne na mahaifinsa bin Motsi. Bayan ya karatu alfiya na babansa, a nan ya sami ilimin nahawu ya tumbatsa, sai ya ga ya kamata akwai gurin da ya kamata a ɗaga, akwai gurin da ya kamata a kwantar, ma'ana dai gyare-gyare. To amma duk da haka sai da ya ga ya ba ma wannan alfiya na babansa. Dama masu magana sun ci alfadlul mutaqaddim, ma'ana falala yana koma ga wanda ya riga ya kai, ko mun iyawanka, in dai akwai wanda ya koya maka, to duk falalan da ka samu yana koma gare shi. Yasa manzo Allah ya ce man dalla ala khairi ka fa'ilihi, duk wanda ya nuni da abin alkhairi kamar shi ya aikata. To kaga haka ake so, mahama kana kai karatu wajen mutum, ko mun kosa ninnin kashi da ilimi, kar ka manta, kar ka raina shi, saboda kana raina shi kai ma wata ran za a samu wanda ya raina, kuma ilimin ka ba zai albarka ba. Wani ba yawan karatun ba ne, albarkan ake so. Kaga shi ma da ya zo sai ya miƙa albarkan da ya da duk da ya samu ga wancan littafi na bin Motsi da ya karanta. Sai ya ce wa taqtadi rida bi ghairi sukudin, tana cancanci yabo da yarda ba tare da ka kosa mata ba, ko maka kai ji wushi ba tare da wushi da shi ba. Shine mene? Fa'iqata alfiyat bin Motsi, alfiyan bin Motsi fa'iqa wanda ta riga ya nasa ɗin nan ta cancanci yabo. Ka gani ko da nasu ta zo ta rufe alfiyar bin Motsi, to amma shi bai manta ba, yana cewa ta cancanci yabo, ma'ana mustahiqun bil sana'a alaiha. Sai ne yace wa huwa bi sabqi ha'izin tafsila. Ka gani, wa huwa damir ya quda ila alfiyat bin Mudi, yace alfi shine wa huwa alfiyan bin Mudi bi sabqi, ta riga nashi tattaro wani falala. Ka gani, bi ha'izin tattarowa tafdila na falala. Wa huwa bi sabqi, ta riga ya nashi alfiyan shi ha'izin tattaro wani mene falala. Ka gani, duk wani falala ita ce mene ta tattaro, saboda ai da na babansa ne alfiyatu bil Mudi ita ya karanta ya samu daman yin nashi.
Ina fata ana fahimta na. Na baban nashi shi ya karanta ya samu dama, gashi yanzu yana yin nashi. To shi yasa ya ce mene? Wa bi sabai ha'idin tabdila, na babansa ta riga ya nashi tattalo dukkan wani falala. Sai ya ce mustaujibin sana'iyar jamila, ta kuma cancanta a yabe ta, kai mata kyakkyawan yabo. Alfiyan babansa ta cancanta kai mata kyakkyawan yabo. To sai ya haɗa abin gaba ɗaya ce wallahu ya qadi bihi batu wafir, Allah shine mai biya da baiwa da lada mai yawa, wafir cikakke. Allah shine mai biya da shi da babansa dukkansu ba kai ɗalibi suke so ka biya su ba, Allah subhanahu wata'ala suke so ya saka maka. Gani, alhamdulillah, ya nuna da shi da baban nasa dukkansu wallahu ya qadi bihi batu wafirin, Allah shine mai bada kyauta, mai biya da lada, wafirin cikakki, ba kai ba. Ka gani, in ma ka ce bai yi kyau ba, shi dai yayi bakin ƙoƙarin shi, Allah ya zai biya shi. In ma ka ce yayi kyau, ba yaban ka yake nema ba, yana nuna man yabo ne wajen Allah subhanahu wataala, shine kuma mai saka ma bayi. Shi dai ce li, ka gani, Allah zai ke biya da yabo cikakke da lada mai yawa cikakke. Wa zai biya? Sai ce li, ya bani, walahu da babansa, damir ya udi ila Alfiyat bin Motsi, hu ɗin nan walahu hu damirin ya udi ila Alfiyat bin Motsi na babansa da ya riga ya nasa. Sai ce Allah subhanahu wataala li ya saka mani, ya biya ni da gidan aljanna, walahu da kuma da alfiyar na babansa, fi darajatin, ya ɗaukaka mai, ya kai mu daraja mai girma akhira, ranar tashi alƙiyama, ya kai mu darajoji wanda babu irinsu, maɗaukaka a wajen Allah. Allah ya ɗaukaka mana darajoji wanda babu irinsu, da ni da babana, ma'ana da wanda ya riga ya ni Alfiyatu bin Motsi, Allah ya ɗaukaka mu. To ina ga anan ya kamata mu tsaya. Sai wannan shine muƙaddima. Idan mun zo za mu tashi sai mu riƙa ɗaukan baiti uku uku ko biyu biyu ko huɗu huɗu ko biyar, ba zai wuce biyar ba, mahama kana, mahama kana ba zai wuce biyar ba, sai mai sharhin su insha Allahu. Haka za mu riƙa ɗauka. Wannan kamar yadda na ce muku, ba ita ne karatun da za mu, wannan alfiya abiyat za mu karanta ne don a ji daɗin haddacewa, amma karatunmu yana cikin Bin Hisham, a Audawil Masalik na Ibn Hisham, a can ne za mu yi karatu insha Allah. Can ne ma'ana za mu yi sharhi. Wannan baituka ne kawai za mu riƙa karantawa a kullum. Za mu samu minti 5 sai mu karanta baitin da za mu yi. In mun karanta muka fassara, sai mu ɗauki Ibn Hisham mai bayani. Haka za mu riƙa tawowa. Fa'idan yin haka, wanda muka karanta nan matanin a samu daman haddacewa, wancan kowa a fahimci, wancan kuma a fahimci yadda sharhin yake. Haka haka za mu tafi, abin da muka iya mu faɗi, wanda ba mu iya ba akwai malamanmu a gidan, ɗimbin malamanmu masu yawa, sai sa muka sawo malamanmu don su riƙa gyara mana. Mun san ba za su ban mu mu dinga kurakurai su shiru ba. Su yi sa muka sawo malamanmu, abinda muka gaza sai su ce to nan gurin ba haka, ku gyara nan, ku bar nan, ku faɗi nan yi daidai, nan bai daidai ba. Da haka da haka mu ma wata ran sai mu zama muna gyara ma wasu. Hausawa sun ce da rarrafe yaro ke mene ke tashi. To su yi sa muka fara gwada, sai muka sawo lambobin malamanmu don su gani, su ga irin abin da muke yi. In bai daidai ba su ce mana mu bari, in yi daidai gyara yake buƙata su gyara mana. Muna fatan Allah abin da muka aikata ya karɓa mana, kurakuran da muka yi kuma Allah ya biyo mu da yafiya. Muna ma 'yan uwa da abokan arziki sallama na addinin musulunci, sai kuma sati mai zuwa mun haɗu insha Allah a farkon kalam wa ma ya ta'allafu minhu. Dan uwanku a musulunci yau da kullum, Mika'il Ibrahim Umar Al-Azhari. Assalamu alaikum.